Sai ke soyayya ta haɗa mu da ke, soyayya ba za ta raba mu da ke.
Daga ni sai ke soyayya ta haɗa ni da ke, soyayya ba za ta raba ni da ke.
Daga ni sai kai soyayya ta haɗa ni da kai, soyayya ba za ta raba ni da kai ba.
Daga ni sai ke ne alkawar na raba mu ba za a yi ba, domin tun fari da so na kafukin sanni ba za na bari ba. Zan so tafiyar mota da ke a cikin so ban tsaya ba. In kin shirya ki fito gani amsa ki mun maraba. Shi yasa ni ko a cikin taron mata ke ɗai na zaɓa. Haka ne so ne sanadin da ya sani na saki cikin raini, daga ke ba zan kula kowa ba.
Dan ba za na cire ba. Kai ne dai gona tarayya ba zan ma ba. Na furta dukkan ra'ayina ni gunka ba zan ɓoye ba. Zan so ka riƙe mini alkawar ba zan kula ni wancan ba. Na so ka saka ni a ranka ba za na haɗa ka da shi ba.
Sirrin yabo ko bege kan soyayya, zan lamince in harkin min sakayya. Yarinya ce ke mai kyau ga alkunya, matso matso ga zance zan faɗa miki, albishirin alkawarin da na ɗau miki. Lallai tarayya ni da ke yau ne muka fara, ban san ranar ƙarshe ba.
Menene ummul aba'isin ɗin gabakku shekara da shekaru?
Ana gabata malam, wallahi ni fa haka na tashi na ga ana gaban nan, ni fa tun kakanni na ma haka na gani.
A'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka da ne
Kotu mai adalci ta ci tarakku rago da naira 11,350 ko kuma gidan kaso wata 3 da kwana 2.
A'a. Alƙali Musa. Shirin kamfanin Sunshine Movies.
Wallahi biya. Ko sun ƙi Allah, ko ba sa sallah.
Muna da damar da za mu yi wa mutum shari'a a cikin masallaci. Muna da damar da za mu yi wa mutum shari'a a gidansa, a ɗakinsa, a ƙofar gidansa.
Kalli yanke hukuncin tsaye-tsayen tsayawar kamun kazar kuku, karɓar haraji barkatai, tattare kuɗaɗen al'umma, raba aure ba dalili, hukuncin mutanen gari zalla, a karɓi dabbobin mutane a karɓi kuɗaɗensu a cikin wannan shiri mai suna Alƙali Musa.
Duk mutumin da bai ba mu haɗin kai a cikin wannan harka da za muka zo muku da ita ba, bai ba wa hukuma haɗin kai ba, yana rigima da hukuma ne. Kuma duk mutumin da yake rigima da hukuma ba zai nasara ba.
Ya jingina keke a jikin alkali, ya sa alkali shafi da faɗuwar gaba da hawan jini.
Ya jingina keke a jikin alkali.
Subhanaka la ilma lana illa
Ka karanta dokar me ya cancanta a yi masa.
Ya kama yadda alkali ya ga dama zai iya zartar da hukunci a kanka. Duk duniyan nan ba wanda ya sai canja wannan hukunci, duk kotun duniya. My lord.
Shirin Alƙali Musa ya zo da zaratan 'yan wasa kamar haka.
Musa Mai Sana'a, Sulaiman Bosho, Alasan Kwalli, Bashir Na Yaya, Aliyu Rara, Lubabatu Waziri.
Kalli shirin Alƙali Musa, Alƙali Musa, shiryawa Jamilu Ayu Mafara, ba da umarni Hamisu Yusuf Ayagi.
Ba tare da ɓata lokaci ba, shari'ar mu ta gaba Dankali. Tsakanin dankali, tsakanin
Kayi bayani mutane musallame al'umma, muna da aiki a gabanmu, rabon gado ne a gabanmu yau.
Ya ga rabon gado ya zo yi.
Me wannan? To wallahi rigimar ka sai dai ku kai da aiki.
Wallahi tallahi fitsari.
Rigimar ku kai da aiki ne.
Kai!
A ni abin da ya tayar min da hankali shine wai yaushe Hajiya za ta dawo tukunna.
To, Alhaji mai malafa, mai na tashin hankali. Ai idan ka ganni ka ga hajiya.
Ai na ga taku ta zo da.
Saboda haka koma mai bayani na sani ka faɗa. Menene tunda da ɗan kalamanka aljihu?
Wai daman magana ta kuɗi ce, amma ba a yi bayani ba tun da wuri.
To, Alhaji mai malafa, duk yanda kake so haka za a yi. Tunda da ƙarfinka da kalamanka aljihu, yarinya ai ka same ta ka samu.
To ina ganin in dai Hamidat bata karasa karatu ba, Turai ya kamata a fita da ita. Ko da kwana 3 ne ta je ta yi.
Balle ma sauran shekara ɗaya ta gama makarantar ta. Amma hakan da kai min ni na ji daɗi. Ni abin da nake so ma da kai, kawai ka zo a gama komai kafin ma ta tafi makarantar. Ka ce aiki na yi ne ko dan sauro da gatari.
Ai kar ki ji komai, Hajjaju.
Allah mai malafa.
Allah kuwa. Hajjaju, aikin hajjin ki nawa ne?
Aikin haji na ɗaya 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 sau biyar.
To ai da sauran farallan alwala guda biyu a kanki. Dan haka zan biya miki ki cika ta.
A lalle yarinya ka same ta ka gama, ka sha kuruminka. Duk abin da na aiwatar ba abin da hajiya za ta ce, domin ni ce hajiya.
Haka.
Alhaji Wali, me ya faru? Ka shigo ranka a ɓace. Kullum kai na saba ganka cikin annuri da farin ciki da nishaɗi, amma yau ka zo ta da kai, me ya same?
Ai in kina son ki kuma cin rena duniya ne, ki nuna min malafa.
To.
Ras na shigo wallahi lafiya kalau, amma ina hango malafan nan wallahi sai hankali ya tashi.
Eh. Subhanallah.
Mutanen da ba su san hakkin ɗan adam ba, tsakanin Gwaza da Sambisa an kashe mutane ya fi 100,000.
Eh.
Amma mutane masu kayan malafan nan ba ruwansu, ba ruwansu ko kaɗan.
Subhanallah.
To shi sa raina yake ɓaci.
Ta tabbata ni ne mai malfa. Sun ce sai sun yi min tumbar. Na ce sai ne masu ni zigidar.
A Hajiya, abin da za a yi kenan. Sannan in dai kuɗi ne kike buƙata, to ai mun waya ko ai mun text, saboda likita ya hana ni ɗaga waya. Tintin wallahi. Kuma zan baki shawara. In dai ba mutuwa ko sahun sallah ba, ko za ki raba sadaka, to zama da talaka ba shi da wani alfanu.
Eh, Allah sarki.
Ina gaya miki wannan. Don haka zan koma. Wannan ba yawa ki ɗan an ɗan sai yalan bello.
Duk wala?
Yayi an ɗan karɓi yalan bello.
Da dalar za a sai ya bello.
Kai, mun yi kuɗi mun huta.
Ka ji banza. Wannan.
Kada wa'annan kuɗin su ruɗe ki. Ɓarayi ne, satowa suke na jama'a ne. Kuma akwai lokaci yana nan dab za a fito da kowa, duk shakin da ya ɗebi kuɗin jama'a wallahi sai an fito da shi. Ya an taɗe shi tsawon ya fito a sa masa ankwa. Sai
Hamidat. Hamidat. Hamidat, magana nake na ga duk kina ta yan latsa-latsan ki na wayoyi. To na karanci cewar wannan ita ce kura a gabanki. Inda wannan ce a gabanki Hamidat, na yi miki alkawarin zan buɗe miki kamfanin sadarwa mai tambarin sunan Hamidat. Duk wanda ya bugo, switch off, no try again. Haka nake son soyayyar mu ni da ke.
Gaskiya na ji daɗin hakan sosai.
Yabba.
Kuma dama ya a switch off ɗin ake.
Ye wallahi.
Da an yi har kai, da ai ba za a ka'iwar haka ba.
To ai ta na ce ya maganar a ƙarasa karatunki a ƙasar waje. Akwai yiwuwar tafiyar satin nan ko kuma dai a kina da wata shawara?
Hajiya ta ce kawai a bashi makarantar nan ƙarasa a nan, Saboda ba ta so in yi nesa da kai.
To shikenan, shikenan, ba komai. Wala ne har na sa da ai booking ɗin ticket ɗin tafiyarki. To amma Hamidat, akwai wata tambaya. Ina tunanin cewar asalin ku ba 'yan ƙasar nan ba ne. Wala haka nake, wallahi tallahi haka nake tuna ba.
Me ka gani?
Kyau na gani zunzurutu tsabarsa. Tsurar kyau wallahi tallahi. Wala ka kuri nake ta.
To mu dama aikin a jinin mu yake. Mu 'yan nan ne.
Ahu to.
Ka gama abin da zaka faɗa?
Ye?
To idan ka gama zan iya isa cikin gida?
Wai da ina kan faɗa, amma tun da haka ma dai na ƙare faɗa ko?
To, dan ni ina da abin yi, zan iya ƙarasawa ciki.
To. Mai malafa ne fa? Hamidat! Zo dalan.
Na gani tumbur.
A to shikenan, ba komai. Bari in je wajen mota, zan aiko yaro ya kawo miki cek na 50,000 sai ki sha alewa.
Su Nura, dama yunwa ake ji, sai zubi ake ta yi ana ta cin abinci haka. Eh, ko dai yayin na akwai abin da ya yi ne haka ban gane ba ne. Dai yayana ya ƙara miki ne ban sani ba.
Yayin naki me yake da shi? Kawai dai na kara yawa ne.
Ya ana cin abinci kin tsaya ba kya ci? Me ya faru?
Ta tabbata ni ne mai malfa. Sun ce sai sun yi min tumbar. Na ce sai ne musu gidar.
Ke nake saurare. Yawwa, sannan ki. Ya kuka yi da Alhaji?
Wannan tsohon makaryaci ne. Wai zai buɗe wani kamfani wai MTN da Glo wai da sunana. In ban da makaryaci waye zai faɗi wannan abu? Ya za a yi?
Maƙaryaci ko ke shashasha? Ke ya kika raina mun gwani ne? Kin san ko waye wannan da kike kallon shi? Duk abin da ya gaya miki zai iya tabbata. Ya wuce tunaninki, ya wuce lissafinki. Ko dan kin gan shi haka, mai tawali'u ne shi isa. Bai damu da son nuna sai yayi burga, sai yayi katin katin ɗin gidaje da maka makan motoci ba.
Ma tsoho ne fa. Kansa fa duk furfura ne fa a kansa fa.
Tsoho ke kika ga tsufansa, ni ban gani ba. Tunda yana amsa kira. Hmm? Ana damawa da shi. Ai rayuwar duniya ba maganar tsufa. In dai da kuɗinka, da kai da yaro ɗan shekara 6 duk ɗaya. Ba wani abu da ya sauke miki?
Wallahi ba abin da ya yi.
A yayi wani abu mana hajiya. Ki daina haka mana kanwata. Bata baki ba, ai ya kamata ki bata abin da ya baki.
To na ruwanki, ni hajiya ni cek fa ya rubuta min na naira 50,000 ya bani. Ni kawai abin da na san ya ban kenan. In gama yanzu shi yake kira na ni.
Shine kika ajiye uwar me zaki da shi baki kawo min ba. Tashi ki je ki ɗauko min. Tashi ki wuce ki je ki ɗauko min. Ɗauko. Ɗauko, in ba haka ba wancan in ya zo ƙarshen ta ki maƙala mai ya lafe ta a cikin wandon jeans. Ya je ya canja kayayyaki da shi, je ki ɗauko min. Aba auta dangwale shalele, taso mu je ki ɗauko min. Ki je ki ɗauko min.
Wato Hamida, a bisa dukkan alama daga tafiyar tamu da ke ta fara daɗi. To saboda haka na ga ya dace in jawo ki daidaita ki a cikin sahunmu. Eh, abin da nake nufi, kullum muna sa jar hula, kin fahimta? To ina ga ya dace ke kuma in je kasuwa in sayo miki hijabi guda 360. Kullum in za ki fita a ganki da jan hijabi.
Hijabi?
Ƙwarai kuwa.
Hijabi ja?
Madalla.
A kan me zan dinga sa wani jan hijabi? Ai sai a dinga kwatance da ni ana nuna ni. Ba na so. In za ka canza min da wani ka canza min. Amma ban da hijabi.
Hamid, ki fahimta. Jan nan ba wai abin gudu ba. Kin gane? In kin ga mutum yana ƙin ja, to ina tabbatar miki ba da gaskiya.
Amma fa kai ki manta, jannan kwaikwayonsa muke tun 1977. Malam Aminu Kano, inda kin san tarihin Malam Aminu Kano, jar hula yake sawa. Malam Aminu kuma Kano kowa ya san shi wajen jajircewa da tsayawa tsayin daka wajen taimakawa talakawa akan wannan ya mutu. To shi yasa muke abin da muke so kenan. So daga ke ma so nake ki zama cikin ja.
Dakata. Na ce idan har za ka canza min, ka canza min da wani. Idan kuma ba haka ba, ka bar shi, ba na so.
To shikenan, yanzu abin da za a yi a Hamida, tun da ke ce ba kya son ja na hijabi, to zan sai miki jar jaka da kuma jan takalmi har guda 360. Kullum ki sa ɗayan zaki fito, insha Allah.
Wai gai, tsaya tukunna. Ba ka da wani kalo ne a rayuwarka sai jan abu? To ni na ce ba na ra'ayin ja, dole ne a bashi, ba na so. Allah Ubangiji ya ba da ladan niyyar kyautan da ka yi min. Saboda haka ina da aikin yi, zan shiga ciki. Tashi lafiya.
Hamida.
Yaya, gaskiya ya kamata ka yi aure. Saboda ina ganin yayan wasu ma suna da aure har mata biyu ma. Ko Umma?
A faɗi dai dalilin da ya sa yaya yake so ake so ya yi aure.
Da biyu ake maganar kenan.
Kwarai ma kuwa.
To a tambayi mama mana, ai ita ma ta san gaskiya. Ko mama?
Lallai baby, ba ki da kunya wallahi. Ido na ki kalla ki min ƙarya. Ga sai ki son faɗa ko? So ki ga musu gaskiyar?
A'a mama. A'a mama, gaskiya duk wanda ya rufe asirin wani, Allah zai rufe asirinsa.
To ke naki yau Allah zai tona shi. To ka san dalilin sa take so kai aure? Saboda wanki. Eh, shi sa take so kai aure.
To ayan wanki ne baby, yanzu kika fara. Da haka nan ma akwai kayana a cikin ɗaki, ku je ki je ki kwashe ki wanke, sannan kuma kai kuma ta gama wanki.
A'a, ba sai ka faɗa ba, na san nawa ko guga ce.
Faɗi ba tambaye ka ba.
Shikenan. Tashi tafi. Na ne wanki wanki. Ko matan na aura ba sai kin mata wanki ba.
Ki kiyaye ni ki ƙara yin magana wani mai malaka.
To ya zaki tun da shi Umma ta
Ko mai kwagiri ne ka na gaya miki.
To ya zaki shi Umma ta baki?
Tumbur, tumbur, tumbur na gani tumbur.
Assalamu alaikum. Shigo, shigo.
Sanda zuwa.
Bismillah.
Sannu.
To yanzu dai a ɗaga ni ko?
Ba za ku daina wannan abin da kuke yi ba. Ai shi kenan.
Zuwa yaya.
Yawwa Nuratu.
Sannu.
Yawwa ya Na gajiya.
Ina yini?
Sannun ku, ina ne?
Na gajiya.
Wayannan abokaina ne.
Yaya, ka gaya wannan matar taka. Ta fare na mutane.
Ko? Nuratu ta so zo. Zo mu je.
Ruwa kuma yaya. An ka. Ina jin daɗin rayuwa ta ko a dinga sa mutum aiki. Bari in je in kawo muku ruwa ko?
Tumbur, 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 tumbur na gani tumbur.
Ga ruwan ko?
Kin ba su ruwan kuwa?
Ba ta ba mu ruwan mun sha ba.
A ka tsaya. In dai ka faɗa haka baki mata adalci ba. Ta kawo ruwa guda biyu, ta baka ɗaya, ta bani ɗaya. In sha in ije, sannan ka ce bata bayar ba. Wallahi ta ba mu ruwa mu sha.
Na fa san ka da bayanta, na san ka fa.
A wallahi ta ba mu ruwa kawai mu je. Sha shanye shanye mu je.
Na ga za ka koma ko mota ka raka mu mana aboki.
Har za ku wuce ne?
Eh mana.
Me yasa ba ku tsaya a ku ci abinci ba?
Ah, no problem, mun gode wallahi. Muje, muje, muje.
Suna ci ba su ruwa ba.
Muje, muje, muje.
Wai dan waye ne Hamida take ta maganarsa haka?
A tabbas jiya sun yi hira a gidan nan da shi, kuma sun yi hira ta fuskantar juna a tsakaninsu.
Ni ba wannan na tambaye ka ba. Ina nufin shi ɗin Hamid ɗin wane ne shi? Waye sani ko daga wane tsatso ya fito? Kuma meye asalinsa? Ya zuri'arsa take? Abin da nake tambayar ka kenan.
Ok, Umma, ba kowa ba ne ba, ɗan gidan Alhaji Hassan ne.
Ba ma shi ne mai kuɗin ba, shi ɗan jiran jira ne?
Ina ganin Umma, duk wanda babansa yake da shi, shi ma ai mai halin ne ko?
Da Allah dakata. Ya za ka haɗa gabas da arewa ka ce ɗaya ne? Ai ba zai yiwu ba. Zama zai yi kenan sai wani ya nema sannan a ci da shi? Lalle Hamida ta haɗu da wahala. Hamida! Hamida! Hamida!
Na'am Umma!
Tumbur, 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 tumbur na gani.
Hamida!
Na'am Umma!
Aiki ya same ki. Kina kwance kina ta mafarkin wancan mai kama da sunanki. To ki sama a kanki lafiya. Dan ni ba zan aurar da ke a gurin ɗan jiran jira ba. Na zata shi ne ma mai kuɗin. Ashe ubansa ne yake da kuɗi? Yaushe zan kiwata akuya in sai da akuya ta kuma in da tana ci min danga? Dan dai ku 'yan yau in an haife ku ba a haifi halinku ba. Duk yadda zan nuna miki tasirin kuɗi da arziki da tsufa ba za ki gane ba. Ku ƙuruciyan nan ita kuke wa. Kin je kin ɗauko min shi mai ƙonannen gashi. Kin kashi wai a matsayin siriki.
Umma, mene kuma?
Ba abin da kika yi min. Laifin ki ɗaya da Allah kika sa salatif kika liƙa idonki kika ki gane gaskiya. Ko ba komai ba zan aurar da ke kullum ki da ki ce ba na ba na ba. Kina kallo ki shirya ki kuma sama wa ranki lafiya. Gab nake da aurar da ke a gidan mai malafa.
Ta tabbata ni ne mai malfa. Sun ce sai sun yi min tumbar.
Daina kuka. Ba zan je in sai da akuya ta tana ci min danga ba. Tsufan mutum in dai da citta a hannunsa zan iya aura mai. In ya kai shekara 60 ko 100 da ɗoriya, wallahi yaro ne zar, saboda yana amsa kira. Akwai alert akai akai. Duk lokacin da ya zo sai ya jefe ni da rafa. Ba komai kullum ya zo kabali yake da hannayensa ba sadalu. Me ya sadalu miƙowa? Ina dalili? Babun baɗilahu? In gama kiwata ki maimakon ki tafi, ni kuma ki zo ki tashe ni.
Gaskiya Umma, ni haka nake son shi. Ni ba kuɗin shi nake so ba. Umma, shi nake so.
Bakin rai bakin fama, tun ran gini tun ran zane, ni bakin alƙalami ya bushe, tashi ki tafi.
Ta tabbata ni ne mai malfa. Sun ce sai sun
Lafiya dai? To gani na zo. Ko kaikai ya karya farce ne? Ba a so in ji.
Ƙwarai kuwa mama, Hamid ne yake son ƙanwar mu Hamida, shine nake son gaya miki.
Haka muka da ke Hafiz, ba kuna son haka.
To, alhamdulillahi, haka mu ya cimma ruwa. Abinda muke jira ya zo. Kuma Allah Ubangiji ka sa mana alkhairi a wannan lamari.
Amin mama.
Ji ko sauran amsa yake.
Ka ganka ko wallahi da mu yi rikici. Da muna ce kar ka gaya mata ba yanzu ba ka zo ka wani abu ne. Umma.
A Nuratu, me yasa ba kya son ki sallah akan lokaci ne?
Oh, abu samun ido kai kenan a gidan? Kullum kana ganin abin da nake yi? Wa ya gaya maka bana sallah?
Oh. Amsar tana guna kenan.
Idan har ita ba ta iya baka amsa ba, ni zan iya faɗa maka gaskiya.
A'a, na gode Hamidat. Ina kuma makarantar yau? Da gwangwanin za a samu abin da ake so.
Yawwa, ya ni ko ina so in tambaye ka.
Ina wannan abokin nan naka? Fari dogon nan kyakkyawa.
Ko dai akwai wani abu ne a cikin?
In banda abin ki ke kuma su Bera, wa ya sa ki a ciki? Ina ruwanki da faɗan uwana nake magana ba da ke ba.
To ai ni ma 'yar uwarki ce tunda aka kawo ni gidanku.
Yaya, ka gaya mu wannan matar taka ta kiyaye ni.
Ta tabbata ni ne mai malfa.
Ai ka tsaya kana hauragiyar banza ta gobe. Magana za ka yi. A ɓadda kai kamar yadda ake ɓadda kuɗi. Ko ka sa duka. Ka ga ka tsaya kawai ka nemi taimako a taimaka ma. Shine kurabin da nake tunani kawai.
To bari in gaya maka, mahukuncin banza sha sha sha. Yarinya ce dai an maka shalbe tafi. Kuma billahi idan ka yadda kai wutan mana a nan gurin. Kai tukuna ma in ka isa shiga cikin gidan ka yadda zabi da kai. Sai na sa a raka a guje daga nan har cikin gwado wallahi. Albashi su yi kora su haɗa da gaba ɗaya su wuce.
An ƙya shiga gidan. Kai an ƙya shiga ciki. Banza sha sha sha.
Ta tabbata ni ne mai malfa.
To wai me zai kai ni faɗa da talaka? Me neman na wake da shinkafa na koko da ƙosai, me neman na abinci. Ai kawai ka zo ka nemi taimako a taimaka ma.
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi da zaka ce wai in durƙusa a gaban ka nemi taimako. Kai zaka taimaka mu? Ba ku cin banza sha sha sha. Ka haƙura. Yarinya ko ba za ka same ta ba. An riga an wuce ka fit.
Ta tabbata ni ne mai malfa.
Yawa, yawa Hamidar Karaso. Wannan azargagin ya dame ni da zance har an yi min miss call 80 gari daban-daban.
Idan a maka kira 80. Zo Hamida baki sako shi kai wa hajiya. Kar ki saurare shi.
Na ce karki.
Ni ne mai malfa. Sai sun yi min tumbar. Na ce sai ne musu ni zigidar.
Ya yi Mustapha.
Ta gida mana.
Mai malafa ne fa.
Ya yi Mustapha.
Kai.
Sai mana.
Kai.
Ya yi Mustapha.
Kai daru. Daru. Mai malafa ne fa.
Tabbata ni ne mai malfa.
Ya yi Mustapha.
Dan Allah ina so zan yi miki magana.
To.
Dan Allah
Amma dai da fatan ka gane da ba za ka
A duk na gane ku ai. Ba wanda ban gane ba a ciki.
Wallahi.
A baya na ya fita tun safe.
Kuma kin san wajen shi na zo kuma kika ba zan iya zuwa na zo saboda ki. Duka alamu na ga alamu ma kamar unguwa za ki tafi. Ya kamata a raka ki ko kuma in kai ki.
Kike da su muje?
Ko za mu koma ciki?
Muje dai.
Mu tafi. Alright.
Kamar wasa ko? Soyayya, Hamida Hamida, soyayya ta kan kama.
Ok, hakan da ya faru ya yi min daidai kuma ya min daɗi. Amma sai dai a taya mu da addu'a. Matsalar guda ɗaya ce. Akwai wasu manyan mutane da suke kai komo a gidan. To amma sai dai shi na ga ta kusansa a cikin zuciyarta.
Ai kuwa za mu dage da addu'a sai mun ga sunayen nan sun zama ango da amarya.
Saura wata 3 ta ƙare karatunta. Shi kuwa Hamid, ka san gidansu su a shirye suke.
Ai ni na san a shirye suke saboda mun yi magana da mama gani gashi.
To shi kenan, Allah ya wuce mana gaba.
Salamu alaikum. Sannu.
Sai na ga kaman ke ce kika yi min wata tambaya wani lokaci a baya ko?
Wallahi ni ce wannan tambayar da nake maka, wannan damuwar tawa ce ba taka bace, saboda damuwar da take damuwa ta baba ta ce ba aure, ni kuma gashi na isa aure.
Gane ba mu ya kamata mu baki wannan. Ai malamai zaki je ki tambaya.
Malamai? Da Allah ina da tambaya, don Allah waye mai siyar da gidaje da filaye a nan gurin?
Ya, Zuwa.
Na gajiya.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Madalla.
Aiki.
Eh, wata kai tana neman za ta sai gida. Gida ne ko fili kike nema?
Wallahi gida nake nema zan siya.
Ke fili kike so koko gida kike so? Kuma awon gwamnati kike so koko private let out kike so?
Private.
To ba matsala, gaskiya matsalar da za a fuskanta shine Alhaji baya ne. Shine mai gidan namu Alhaji Sagiru gidan shanu ya tafi Abuja. Amma gobe in Allah yadda zai dawo sai ki zo. In kuma kina buƙatar lambobi ga su nan za ki.
To ba damuwa, Allah ya nuna mana.
Na gode. Ya kamata mu ce ai na ma gama abin da
Ok, ba matsala.
Ta tabbata ni ne mai malfa. Sun ce sai sun yi min tumbar. Na ce sai ne musu ni zigigar.
To ai ka san cewar a'a, ai siyasa haka ta gada. Yau ai ni burina a duniyar nan ta maliki yau madini kawai na ganki. Sai na dire na yi wasai wasai ba ni da wata tangaɗa a rayuwata.
Malafar banza.
Yaya gari? Wallahi.
Hamida.
Saboda zunzurutun ƙauna. Hamida!
Hamida. Ba wani yaro mai nan wannan.
Takura min ne, ban san ya zan yi da rayuwana ba. Ina motanka?
Na bar ta bakin titi.
To mu tafi kawai.
Baki fidda kanka. Dan gidan mai kan daki ne ba malafa ba.
Mai hula kwa.
Dan gidan mai kan daki.
Ba malafa ba ko.
Kai maza bisa kanka. Wallahi ina ga kar ka zagi wannan ai da ka zagi malafan nan kwana ka karewa zagi ta mata zagi. Kela maka naushi wallahi.
Wancan me?
Da kai aka hada baki wallahi. Ne kuka yi wa haka? Ai nace ne kuka yi wa haka?
Eh.
Ne aka yi wa cin mutunci?
Eh, na kwan maka.
Ai dai ni aka yi wa cin mutunci.
Eh.
Shikenan.
Daga ni sai ke soyayya ta haɗa mu da ke soyayya ba za ta raba mu da ke.
Daga ni sai ke soyayya ta haɗa ni da ke soyayya ba za ta raba ni da ke.
Daga ni sai kai soyayya ta haɗa ni da kai soyayya ba za ta raba ni da kai ba.
Daga ni sai ke ne alkawar na raba mu ba za a yi ba, domin tun fari da so na kafukin sanni ba za na bari ba. Zan so tafiyar mota da ke a cikin so ban tsaya ba. In kin shirya ki fito gani amsa ki mun maraba. Shi yasa ni ko a cikin taron mata ke ɗai na zaɓa. Haka ne so ne sanadin da ya sani na saki cikin raini daga ke ba zan kula kowa ba.
Daga ni sai kai ne alkawar soyayya kai na zaba. Na saka cikin raina ni abadan ba za na cire ba. Kai ne dai tilo na tarayya ba zan ma ba. Na furta dukan ra'ayina ni gunka ba zan ɓoye ba. Zan so ka riƙe mini alkawar ba zan kula ni wancan ba. Na so ka saka ni a ranka ba za na haɗa ka da shi ba.
Sirrin yabo ko bege kan soyayya zan lamince in harkin min sakayya. Yarinya ce ke mai kyau ga alkunya. Matso matso ga zance zan faɗa miki, albishirin alkawarin da na ɗau miki. Lallai tarayya ni da ke yau ne muka fara, ban san ranar ƙarshe ba.
Shi so sabo jirgin wawa da gani na so ya kamo. Amma zan so ka riƙe sirri dan ba na so a jikanmu. Na yi alkawari komai za a yi sai dai ai yanzu a kanmu. Haka ɗin shi ne mafita yanzu a sau ai dole a samu. Mun hau layi na masoyan juna so ne ya haɗa mu. Ka san so ba shi da sabo na rasa shi ba zan jure ba.
Dai zuciya ɗaya riƙe na amana, ko za a fare mini ke zan nuna. Dan zuciya ta kin shige kin zauna. Alfahari na da ƙaunar ki zan mace, ni na Kin zama ta wace, ni dai na san soyayyar ki tana kan kama a cikin rai ba ɗan kaɗan ba.
Ni zan so in na fito ki fito suna gani gaki. Na faɗa miki albishir ɗina ne ma yau gani gunki. Na zo miki yau da labarin kalmomin so a baki. Na gaya miki ko nazarce ne dan ba na sanya kula ki. Dan kin san so akwai kishi sai dai ya tsaya jiranki. In ya gaji yayi wucewa dan ƙyale ki ba zan yi da shi ba.
Daga ni sai kai soyayya ta haɗa ni da kai soyayya ba za ta raba ni da kai ba.
Daga ni sai ke soyayya ta haɗa mu da ke soyayya ba za ta raba mu da ke ba.
Daga ni sai kai soyayya ta haɗa ni da kai soyayya ba za ta raba ni da kai ba.
Shine dalilin da yasa kika ga nake ta damuwa da magana anko ɗin nan. Laisuka 'yan mata su yi, mu iyaye kuma mu yi atamfa.
Kowanne a yi daban-daban.
Maimakon a yi ankon nan gaba ɗaya a yi har. Kin gan aka ɗan saɓa abin zai ba da sha'awa ƙwarai.
Iyaye daban, 'yan mata daban.
Awwa, to shawarar daman ni da na bayar kenan. A'a, me malafa?
Daman na ce a ɗaura auren nan keke. Daman na san cewa zan ga wannan ranar. Yanzu ga shi nan muna tsaye wani ɗan iska ya haka kurin wani ɓarawan kaji ya zo ya ɗauke ta sun yi gaba.
Ya ɗauke ta a me?
Wallahi ɓarawan kaji ne. Wani ɗan iska mai ruwan ƴan jagora ya ɗauke ta sun da kilungu.
Yo da me zai ɗauke ta sai dai su taka ta gado ne.
To ina zuwa dai.
Me kalar wizi ko?
Ina zuwa dai hajiya. In dai za a ci gaba da irin wannan, to rani zai kama ki.
A, saboda me?
Allah sai yayyafin da nake sai in janye. Alar da ake ji akai akai yana shiga iya fita. Wallahi sai ki daina jinsa.
Idan ka janye alat, tattalin arziki na zai yi ƙasa.
Tun da ba ni da kwanciyar hankali kuma ba ku da kwanciyar hankali. Ba san dalilin da ya sa yarinyar nan wai duk basirarta a ce wai tana soyayya da ɗan jagora ba.
To ai da jagora zai yi ai akwai riba, tunda in dare za su ƙirga matsabbai.
Ni na
Ta tabbata ni ne
Ka yi haƙuri wannan ɗan iskan yaron ne da kai kamar sheƙa angulu.
he shi ne ɗan iska.
Ba shi ba mai siffar wizi.
Kan yadda kika san kwaɗan yakuwa ya sha rana. Ina zuwa ana tsaya kurin sai da yi wani fito sai ta yi gaba.
Ba komai aljihu ya bushe ranyo babu.
Rak!
Ni na rasa wannan jaraba ta 'ya'yan nan.
Ai zai ci ubansa.
Kana nuna musu gabas suna cewa ga ƙura.
Ɗan kuma tallafi na na janye.
Barin je in samu tsohuwarsa. In mata rashin mutuncin da in yana san ciwon kansa ba zai ƙara kawaiwayar ƙofar gidan nan wasa.
Da kyau. Ki tahi tsaye.
A
Haba Hajiya, ina kuma za ki je?
Kurenge.
gidansa zani.
To ai dan ya zo ya gaya miki magana sai ki ɗauka ƙila ma fa ƙarya yake yi.
Ta kurenge ki ba hankali kurenge. Ƙarya kike wallahi. Ni mai malafa duk duniya san an san cewa ni mai malafa.
To me malafa baya ƙarya, an ce ba a son ka ka haƙura ma.
Kuma duk duniya san. To samun guri ne. Amma ban da samun guri a ce kurenge ke da ki magana a kaina. Wallahi kin bani mamaki. Ki ba hankali.
Ni ban ma sa ta a shirgina ba.
A'a ha.
Hajiya, ƙarya kawai yake yi kawai,
Tunda ba za ki ji min takaici.
Wallahi zan janye tallafi.
ki haƙuri.
Mu je mai malafa.
Ta tabbata ni ne mai malfa sun yi min tumbar na ce sai ne musu ne zigidar.
Zo mu je mu da ke shi mu da
Haris, shigo Umma tana nan. Umma ina wuni?
Ina nan. Ina jiran ku. Ku tsuguna nan wajen.
Tumbur, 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 tumbur.
Sai na gode wa Allah da ku zo tare Haris kai da abokinka. Ga yau har rana mai kama ita yau kai da Hamida na hana ku soyayya balle aure. Kana ji na? Kuma wannan dalilin shi yasa daga yau Rukayya nake so ka aura, ita zaka je ka nema.
Mama, lafiya dai, me ya faru?
Ya fi kowa sani in ban da zamani yaushe zaka ɗauki yarinya ka fita da ita yawo ba aurenta kake ba, ina zaka kai ta?
Mama, ya yi haƙuri don Allah, ai mana afuwa mama.
Afuwan kenan ya aure ta. Haris, ka ga yadda Bara'atu ta ci mutunci na a gidan nan, ta yaga min riga, kana nan ba kwanan ba ku san abin da ya faru ba. Ba zan kuma lamunta ba. Don haka auren Rukayya ya zama dole, ta zaman ne ka aure Rukayya a zauna lafiya. Don ku ji in gaya muku, ku ji da kunnen ku, ku riƙe kunnen ku da kyau, ku buɗe ku ji abin da ga muku kuma babu fashi. Tashi ku bani waje.
Mama, don Allah ki haƙuri.
Haƙuri ku tashi.
Umma. Ya gida?
Lafiya
Ya gari?
Wallahi tun lokacin nan da muka yi wata magana da ke ranar da na zo gurin ki kika ce za ki samu mun aiki. Kin san namiji ba zai dinga zama ba aikin yi ba. So a lokacin nan da muka yi magana da ke sai na ji kawai.
Sai ka ji me?
Yauwa, sai na ji wallahi ina ɗan.
Faɗi mana, faɗi abin da yake zuciyanka, kana wani ƙinƙina haba.
To abin da nake nufi dai wallahi na ji kawai kin kwanta min, ki yi haƙuri antina.
Wane irin kwantawa?
Na ji ne kin kwanta min a cikin zuciyata, na ce to bari in zo in gaya miki, kin ga in Allah ya sa kika samu min aikin nan abu ya zo daidai kenan.
Kai? Gaskiya amma ka rena mun wayo wallahi. Ka rena hankali. Ni za ka buɗe bakinka ka ce kana so na ni? Tabɗija.
A
Amma billahi lazi kai ɗan rainin hankali ne, na rantse da Allah.
Jibe ka.
raina hankalin me ne maka?
Duk baka labarin yarinya kawai sai ka kwaso ƙafa ka taho wai kai ka zo zance wajen ta.
To ba zan zo ba, mace ce fa, ni namiji ne.
To ni sa'ar ka ce?
Ba za ki gane abin da nake nufi ba.
Sa'ad ka ce to
Kaga malam, fita daga gidan nan in dai ba kai ɗin.
Ko shi, to sai dai mu fita tare.
Na ce ka fita ko in sa maka ihun
kamar ya ku fita tare. Ta
Kafa ta kafar ki ba inda za ni.
ɓarawo. Jabir!
nan gidanku ne?
Jabir!
Hajjaju!
Ka zo kai min awon gaba da
Gidan
An gama hajiya.
Sannu fa. Ya gida.
kai ne ɗan renin hankali. Fice mun, bana son kallon ka kai ma. Fice mun!
Ya ba kya san kallo na?
Na ce ka fice mun!
Ya haƙuri dan Allah da ake ji. Ai ake ji. Kin san a duniyar nan wallahi ban da wacce nake so ya wuce ke ba.
Ta tabbata ni ne mai malfa. Sun ce sai sun yi min tumbar. Na ce sai ne musu ni zigidar.
A'a. Wai me ke samu yarinyar nan ne? Na buga waya, na buga waya shiru har yanzu.
Ta tabbata ni ne mai malfa. Sun ce sai sun yi min tumbar. Na ce sai ne musu ni zigidar.
Kai! Ah! Jama'a, ah, mana, zo mana. Ina kuka shiga ne? Ina ta waya, ina ta waya. Ina Hamida ne? Tun jiya nake taɓa wayar Hamida shiru.
Hamida ai an mata aure.
Ya?
Yau sati 3 kenan da yi mata biki.
Aure?
Ƙwarai kuwa.
Ga wani ya batan bakatan tan ya saki reshe ya kama ganye.
Barka dai. Yau.
Maza malafa sai ta sha giya.
A wallahi wayar Hamida nake ta kira kuma tun da nake kira lambar ban samu. Ai da fatan dai ka gane ni.
A na gane.
Mai malafa ne.
Ƙwarai, ai ba za ka same ta ba. Ya kamata ka yi haƙuri.
Saboda me? A'a, gwada ka nan mana. Ban gane ba.
Malafa sai ta sha giya.
To kowa je ka, je ka.
Har da kuma duka?
Kowa dan banza jan wofi.
Malafar banza, malafar wofi.
Har ka tsaya kana wannan ya raɗe barkono ko wallahi zan maka ɗai ɗai.
Ko ka taɓa ni ka ga Allah.
Ka san makircin mai malafa kuwa? Ka san makircin mai malafa? To sai na kici a ciki na sai malafa.
To shikenan, shikenan.
Ina gaya ma.
To wallahi ni kuma ka san shikenan.
Har ka
Malafar banza, malafar wofi, sha giya.
Kar ka ture min malafa.
An ture malafar.
Kar ka tura malafa na.
Kana taɓa ni.
Zan buge kan buge banza.
Maka wa shege sakar.
Wa?
Falfale shi sakar.
Ba samu. Ai kuna ina ne?
Wannan mai roƙin fushi da makami ina kayan
Ai kaga ni ma da ka ganni da malafar kawai ka ƙyale ni.
auto.
Ai da aikin banza aikin wofi.
To kai zo mu tafi, zo mu tafi. Ne muku albarka. Zo mu.
To, Alhaji Wali, ka ga yadda lamari ya juya. Don Allah ka yi haƙuri. A yafe mana, a yi mana afuwa.
To ai kin sai ta rayuwa. Komai ɗan haƙuri ne, abin da kawai nake fata Allah Ubangiji ya ba da zama lafiya.
Mm. To, amin summa amin.
Wannan yarinya Allah Ubangiji ya kawo ƙazantar ɗaki.
To, amin.
Ko ba gaskiya ba. A matsayin ku na iyaye, dan Allah dan Annabi ku ƙoƙari irin kau da kai ƙananan maganganu.
Mm. To. Mm.
Ƙananan maganganu ku shi ke kawo katsewa aure da yawa.
Haka ne. Mm.
Ga ɗan wannan da Allah a sayo yarinya gaskiya.
Kuma dai Kuma dai gashi baka abin nan ba kuma da wani wahala dai saboda Allah.
To aikin sanyi ta rayuwa. Duk inda kace ka zauna da mutane musamman lafiya, to ka kai ƙoƙari ku rabu lafiya. Kana kula kana sa ido, to in ba kula ba sai ga akwai matsala. Duk irin abubuwan da kike muna yi ɗin nan ƙoƙari muke yi mu ga duk wani mai ainihin yanci ya same shi a hannunsa. Burin mu mu kai gaci.
Haka ne.
Insha Allah. Allah sanya alheri yanzu.
Amin, na gode.
Allah sanya alheri.
Amma har na ji al'amari ne na Allah.
Komai ba Ba komai.
Aure duk yanda ka so idan Allah bai kaddaro za a yi ba ba yanda za a yi.
Ina ruwan Ubangiji ba wani abu.
In Allah da kuma akwai kanwata idan ta taso za a baka.
Su yanzu masu malafa me ya amfanin su? Mutanen da ba san yancin talakawa ba.
To kai haƙuri.
Wanda iya ban ƴaƴan mutane.
Kai haƙuri, kanwata idan ta taso a baka Alhaji Wali, kar ka damu in Allah ya yarda. Ya haƙuri. Ai akwai kanwata.
Ye, wace ce kanwata? Wace ce kanwata? Hajiya, ai ba zai yiwu ba. In gama yanka kantu, ki zuba min ruwa ki janyo min asara. Wannan ai asara ce.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka ga al'amarin Allah inda ya juya. Wallahi Allah rabu ne ya rantsa saboda haka sai dai
Sau nawa ya rantse na gagare shi zai kama ni? Sai yau da muke da gwamnati a hannu zai kama ni? Wallahi ba zan yarda ba.
To yanzu mai malafa kike ganin za a yi?
Mataki zan ɗauka. Ke mai kin san matakin da zan ɗauka. Ai mu ƴan malafa ne aka taɓa mu ne ba bakin komai ke ba a gurin.
Abin da nake so da ke, ki yi haƙuri. Ki kwantar da zuciyarki. Duk sararin gidan nan gidan yayata ce. Don haka na ɗauko ki na kawo ki ki zauna ke ma ki sakata ki wala hankalin ki ya kwanta don Allah ki samu nutsuwa. Ki yi haƙuri. Ki kwantar da hankalinki don Allah. Kin ji ko? Yauwa, ki yi haƙuri ki sakata ki wala ki samu sanyi a cikin zuciyarki.
Umma, lafiya ne?
Abin da nake so da ke kenan.
Hamida.
Allah ya miki albarka.
Lafiya?
Ke!
Ikon Allah.
Mai ƙarfi na bara.
Yanzu nan fa muka gama magana akan zan zo gidanki. Kuma sai ga kina.
Ikon Allah, mai ƙarfi na bara. Goyon ciki kika zo ko kuwa kasuwa ce ta watsi? Ina tambaye ki kin tsaya kina kuka. Na ce goyon ciki kika zo ko kasuwa ce ta watse? Wallahi idan kasuwa ce ta watse na tabbata dan kola bai ci riba ba. Ai dama na san za a rina an saci zanin mahaukaciya ta ce sai dai a rina. Nan muka dage za mu baki mai arziki inda za mu dangwali naira mu dangwali daɗi, aka dage aka baki mutsiyaci talaka. Yanzu gashi nan ga ya koro ki. Yanzu za mu buɗe sabuwar kasuwa inda za mu ci naira yarinya. Dan mutum farko da ba ya wani aure ba, wallahi da zuma cikin dola kika wani talaka kadangare. To menene?
Ki haƙuri ki ji me yasa ta kuka.
To ta faɗa. Me yasa ki kuka faɗa, mutuwa aka yi? Ko auren ne ya kuntsile ya mutu?
An ta Hamida, me yake faruwa?
Allah sarki, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Na san za a yi haka.
Duk abin da kake nufin dan uwanka da shi in dai ba na alkhairi ba ne, da gaggawa sakayya take zuwa.
Ki shigo har cikin gidana ba sallama? Ki zo ki rinka karanta min kitabar ra'asi?
An yi aure rimi-rimi. Ashe mutum biyu kika aura aiki.
To.
Shi ma ɗayan kuɗin sa aka karɓa aka ci?
Da wannan sharrin kika zo?
Da shi na zo.
To aniya ki tabi ki.
Da shi na zo.
Ki tabi ki. Kuma ki kama hanya ki fita.
Ba zan fita ba.
Ba za ki fita ba?
Ba zan fita ba.
To, rashin mutuncin da kika zo gidana da shi kenan.
Ƙwarai da gaske.
To ki fita.
Ba zan fita ba.
Saboda me?
Kin turo kwartaye, kwarto ya zo wajen yarinya, an haɗa baki. Wai sunan kwarto ne shi.
Da ha ilaha illa ke baki ji kunya ba? Fita.
Ba zan fita ba, na ce miki ba zan fita ba.
Ba za ki fita ba?
Ba zan fita ba.
Ai haƙuri Umma.
Da za ki ce min in yi haƙuri ta.
Ba zan fita ba. Ni kika mara?
Na mare ki.
Ni kika mara?
Na mare ki sora duka.
To ki ga duka, za ki ga rashin
wallahi ko ni kika mara. Me za ki? Farauniya, ina za ki? Me ya kawo ki daman tsiya ce take tafa da ke? Ina za ki da tibin mu? Eh? Ai tunda bala'i kika zo yi ki tsaya a zazzaga miki sai ki tafi.
Kafin bari ni in miki warwas. Na yi abin da nake so.
Burin ki ya cika saboda tsiya? Ki shiga har cikin ɗaki ki ɗauko min dukiya ki fasa?
Kwarai da gaske. Kwarai na yi.
To aniya ki tafi ki je ki je ki je ki.
Ke me baki mun ba? Ba zan tafi ba, ba zan tafi ba. Ba zan tafi ba.
To kwana kar ki cije ni.
Ai ban gama ba tukunna.
To me ya rage muke?
Masifa yanzu kika fara gani tun da sai zo kika mun har a gida na ƙyale ki, to yanzu ma na biyo ki na zo rama abin da kika yi mun.
Shine burin ki?
Kwarai da gaske buri na ya cika, abin da ya na zo in yi kuma na yi shi. In kina da abin da zaki yi.
To ishiru kar ki cije ni.
Cizo? Ai ni ba kariya wata zan cije ki.
Ƙwarai kuwa. Gashi kwa kin nuna?
Ke ku da kika saba cizo ai ke zaki ciji wani.
Gashi kwa kin nuna kin ɗauko dukiya kin fasa?
Kin saba cizo ai. A'a to duke dole ku tun da ake mun abin da bana so. Tibin banza tibin wofi ai gara da kar ka samu ku ku san cewa na san abin da nake yi.
To je ki har gida babu sai dai ku kalli inuwa mu je. Fita.
Fita ba. Ba zan fita ba ce eh.
Kokawa? To ai ni ba zan iya kokawa da ki.
Kuma ke ce yanzu ba ki iya ba. Kenan sai kin zo.
Ƙwarai kuwa. Wallahi tallahi har gida zan mi.
Kai. Wato kin san wani abu? Yanzu daga wajen Umma nake.
Kai ni fa kaga ba abin da nake so in ji ba kenan a gurinka. Baka da lokaci na da safe, baka da lokaci na da daddare, baka da lokaci na da rana. Shikenan. Kawai ni zaman aure nake a haka. A haka ake zaman aure?
Dakata. Momi fa ta kira ni akan maganar yaran nan. Yaran nan fa gabaki ɗaya fa yaran nan fa ya ƙi yadda. Maganar su da Rukayya. Nayi kuma gashi yayanmu ya amanta. Yana son al'amarin nan.
Wai me kake so ka yi mai da ni ne? Sai tarin kaya, sai tarin abinci shine zaman aure? Wannan shine aure? Su zan ci?
My wife.
Kaga, idan da mace nake zaune a cikin gidan nan bayanin in sani.
A'a, a'a. Ke ma fa kin fi kowa sani. Sai dai ki ba da shaida. Kin san da wanda kike tare. Gwarzo ne kuma jarumi ne.
Ba wani wuri to me yasa baka kula ni?
Wallahi. To ni yanzu a kai. Inna lillahi wallahi su ne. Hello? Mhm. A'a, a'a, da Allah ku yi haƙuri. Gani nan zuwa yanzu yanzu, yanzu zan zo da Allah. Mm. Na fa san ka da azarbaɓi. Dan Allah ka yi haƙuri, gani nan zuwa minti 5 in Allah ya ta zan zo. To na gode.
Ai ta haɗa mutum da kaya da abinci, ba wani aikin da za ka yi min a rayuwana wanda zan ji daɗi a matsayina na matarka? Me amfanin kayan da za ka rinka haɗa ni da su da abinci?
My wife. My wife.
Shine zaman auren?
My wife. Ki yi haƙuri. Dan Allah idan na dawo sai mu duk maganar da za mu yi. Kin ji? Maganar mu da ni da ke ba za ta ƙare ba a yanzu. Dan Allah. Ki yi haƙuri. Kin ji? Zan wuce.
Ni da wallahi na gaji, na gaji da irin wannan rayuwa. Da wannan auren ai ƙarar mutum bai ba.
Haƙuri nake baki. Kin ji? Sai na dawo. Ba za a ce na sauka lafiya ba?
Ba za a faɗa ba. Saboda kaga ina son ka shi isa kake min duk abin da ka ga dama a cikin gidan nan.
Habba ba za a faɗa ba. To na gode.
Ka sauka lafiya.
Na gode.
Husaina, ina yaya?
Mai gida. Lafiya?
Ba wani lafiya. Sannan kuka yi aure da shi akwai wanda shiga tsakaninku?
A'a.
To kuma shine ni za shiga tsakanin ni da matata?
To kaga mai gida, zauna.
Yana ina tukuna?
Ka zauna ba.
Kawai ni shi na biyo daman.
Ya fita. Ka zauna ka ji me zan gaya maka, ba zan gaya maka magana ka ji ba ne?
Sai dai to.
Haba.
Wallahi Allah, wallahi da na same shi, wallahi Allah ko da sai wallahi da abin da zai faru sai dai to ya faru.
Kaga. Kaga, ba dai kana son matarka ba.
Ina na san ta mana.
To insha Allah zan je in samu Umma har gida in ba ta haƙuri.
Da gaske.
Zan je in same ta.
Shi auren za a yi kenan. Haba.
Ka shigo da fushi a wannan wani irin soyayya ne haka?
Ba zo ba. Wallahi abu duk duniya fa ni ita kawai nan
To na ji shikenan zan je in same ta.
yanzu zan zauna.
Alƙawarin me za ka yi min idan na je?
Wannan alawar tsotsa tsotsan nan ita zan kawo miki.
Ba na so. Kaga abu ɗaya nake so da kai.
Eh.
Sai ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa ƙara aure ba.
Eh, haba bayan kin tsufa ba za ki bari yaya ya ƙara wata ba?
A kai ba tsufan za ka yi ba?
Amma to kafa ki manta fa ke da yaya fa tun kuna yara fa. Kina tsammanin ba yake tsufa ki riga shi ba? Haba.
Yaya yana da shekara 15, 18 ba, ke 12.
Na ji dai. Ba dan halinka ba zan taimaka maka, zan je in samu.
Malama. To dan Allah ki taimaka.
Shikenan.
Na gode.
To.
Na gode.
A sauka lafiya.
Da Allah ki taimaka fa. Alaikum salam.
Sannan ka dai. Ka ga yadda ta kasance maka ko? Tun kamin akai ga haka aka baka shawara, sannan kuma kaki karɓa. Aka tambaye ka wai kai ga mai taurin kai.
Ban fahimce ki ba kanwata.
Au, yanzu ba? Da Hamida ka samu ta yi waje. Dole ka ce mana, ai na zama kanwarka. An yi ma birin-birin. Sai da yarinya ta gama tambaɗewarta a layi. A cikin kujerun motoci sai ka ce a tasha. Bayan ta gama karuwancinta.
Wadda Allah ku mahaukatan ina ne? Kuna mata kuna kiran wasu matan karuwai.
To ai duk abin da ka san an faɗa akan mutum yayi ne baran gaya maka.
To bari ki ji, ko ni namiji ba zan kira mace karuwa ba.
To bari ka ji, kaɗan ne ake musu sharri daga ciki.
To daga ta riƙa yanga miki wata magana. Daga yau har gobe ki sani Hamida matata ce dan ban sake ta ba. Don haka nan ki iya harshen ki, in ba haka nan ba ranki zai ɓaci.
Haka ka ce? Haka ka ce? Shikenan.
In kin ga dama ki je gida, in kin ga dama kuma ki tafi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. A'a. Ya Hamid?
Na gajiya.
Yau kai ne a gidan nan?
Wallahi Allah.
You are welcome.
Thank you very much.
Yau kai ne a gidanmu?
Hajiya.
Tana ciki.
Allah ya magana da ita. Mai gidan ya fita da shi ba?
Na'am, wannan kira haka na ji ana ta kuga min kira.
Umma, ya Hamid ne.
Bismillah Allah.
Hajiya ina wuni?
Ina wuni? Na ce da ban wuni ba ka ganni? Ina wuni, ina wuni. Kake wani sun kai da kai mara mutunci ne zaka zo kai wa rashin mutunci. Kai da ka aiko uwa ka kai mana rashin mutunci a gurin nan, daga kai har uwar taka ba ku da mutunci. Kuma yanzu aka hanya ya wuni. In faɗa maka rayuwa ce, wallahi tun kafin raina ya ɓaci ka tashi ka bar gidan nan. In kuma ba haka ba ni ban ki mu buɗa da kai mu da ku ba.
Haba Umma, me ya faru?
Wannan yaro idan ban da ku da shi a cikin gidan nan ba ni ban huce ba.
Dan Allah ki haƙuri Umma.
Wurin tafi ki bani waje. Ba za ki wuce ba sai na maki ki a nan wajen. Ko za ki zo ki tare mishi? Kai, saurara ka je. Ka manta nan ka turo uwarka ta zo ta sami yata ta ci mata mutunci a cikin gidan nan? Shi ne yanzu za ka zo ka gaishe ni ka ce ina wuni, duk wanda ya taɓa ta ya taɓa ni. Ka gane? Saboda haka ni yanzu ban ki mu da ku da kai a cikin gidan nan ba. Ka zo mu buɗa.
Ai ke mahaifiyata ce, saboda kanwar mahaifiyar matata ce. Kallon ki nake kamar ummata, ya za a yi faɗa da ke? Dan Allah ki haƙuri.
Allah sarki, ai inda ni kanwar mahaifiyarka ce, ba za ka zo kai min rashin mutunci kai waya ta rashin mutunci kuma haka biyo ni gida ne ina wuni ban wuni ba, ka tashi ka fita daga cikin gidan nan. Ka tashi ka fita daga cikin gidan nan, ba ka ba zan muka dukan tsaya cikin gidan nan, ka ji ko? In rashin mutunci kake ji, ni na fi ka rashin mutunci. Saboda haka ka tashi ka fita kan nema dan banzan duka. In kuma gidan gadon ka ne zan barka, ni zan tafi ɗaki zan barka cikin gidan ka zauna ka rufe.
Umma tana ina ita?
Tana ina kanwar uwa ka ce ta ba za ta zo ba.
A'a. Abokina na kaina. Assalamu alaikum. Zauna. Dan Allah. Dan Allah. Dan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka fuskance ni. Wallahi. Wallahi. Ba abin da ke tsakanina da matata. Ina son ta tana so na wallahi. Kuma ban sake ta ba. Ai ina fatan ta yi muku bayani. Dan Allah ku yi haƙuri.
Kana son ta ka sako ta? Ka san yadda muka sha wahala da turka-turkar da aka yi akan yadda za a ɗaura wannan auren? Aka yi bikin. Mutanen nan ka san sun fika komai. Me aka yi? Ba a ci Laraba ba, ka sako yarinya.
Wallahi ba sako ta. Ina son mata ta, tana so na, ba ta muku bayani ba. Wallahi ban sake ta ba. Matsala kawai aka samu a cikin gidan.
Amma ka bani kunya wallahi.
Sa'ad, ka fahimci wani abu guda ɗaya. Kai fa namiji ne, kuma kai uba ne a cikin gidan nan. Kar ka bi zancen mata, ni ma ka kullace ni a cikin zuciya. Irin wahalar nan da muka yi tare da kai akan auren yarinyar nan, kada ya zama a banza. Wallahi ka tambaye ta, za ta gaya maka ni ban sake ta ba. Ina son matata.
To, amma tun da ka ce in tambaye ta, zan tambaye ta in ji me ya faru.
So don haka nan na gode.
To shikenan, ba matsala.
Na gode.
Ba komai, in Allah da zan san yadda za a yi a shawo kan abun, amma fa a kiyaye.
Ba matsala, insha Allah. Thank you very much. Abba.
Mu je in raka ka.
Ai kawai ka zauna.
A'a, a'a, mu je in raka ka, haba ne ya kake haka.
Wallahi ka zauna. Na gode har ka sa ni na ji daɗi.
Kai ka ɓata min rai.
A'a, wallahi zancen mata ne kawai.
Wallahi kai ka ɓata.
Yau zan yi bacci in ji daɗi. Ko zan ganta.
A ina, ka je dai duk abin da aka yi za ka ji.
Ka
A'a, ina, yanzu ma ni na san abin da za a yi, amma ka dai kiyaye kawai. Yauwa.
Ta tabbata ni ne mai malfa, sun ce sai sun yi min tumbar, na ce sai ne musu ni zigidar.
A ina ji.
Kwana biyu sai ka ɗauki ƙafa.
A'a, dole ne in ɗauke kafata. Kin san na karanta miki cewar ba zan daɗe da fa a yi min irin abin da aka yi min a da ba. Ina da sharaɗi. Kawai na ga yarinya.
In dai dan wannan ne, ka sha kuruminka.
To. Yawwa.
Kuma ka kwantar da hankalinka domin yanzu dimokuraɗiyya ake tsantsa.
Yawwa.
Akwai sabon tsari.
To.
Me yau kwa sabon tsari?
To.
Bahaushe ya ce ban gishiri.
Ba kamanda.
Sai kuma aka ce ga wuri.
Ga waina. Yawwa.
Ina
Kin san kuturu da kuɗinsa alkaki sai da ƙasan kwano hajjaju. Wannan shi ne abin da mai malafa yake so.
ina da kai kankani. To na fasa kwanwai in fasa maka sirrin zuciya.
Yawwa. Kwarai kwa ina gane ba.
Ba dai fulawa kake so ba?
Ta tabbata
Kurin.
Kai ban ruwa?
ni ne mai malfa, sun ce sai sun yi min tumbar, na ce sai ne
A'a. Ai, kin san cewar shi garin kwaki sai da jiko.
A'a, to
musu ni zigidar.
Bala garin kwaki sai da jiko.
duk ban maganar ka buƙatar maji haji aka ce sallah.
Yawwa. Kawai sallah.
Kuma amfanin zunubi
Zai kwashi robo. Dole a yi warwasa kuma a yi bare baje yadda ya kamata.
in dai dan wannan ne bari a kawo ta.
Kin gano abin da mai malafa yake so.
To ai ni ba na so alaƙa ta ta yanke da kai.
Kwarai.
Shine matsala.
Wannan malafar da kike kallo ita ce tambari na. Kuma ni ne mai malafa, malafar ita ce ta ba.
Kina ina ne?
Gani Umma.
Yawwa, ka ji muryar wacce nake so ta bayyana.
Ya haji.
Ai, kin san ni mai malafa. Wannan malafar ita ce ni, ni kuma ni ne mai malafar. Kar ki ce komai. Yawwa.
Ina za a ai fa. Ba ki ga baƙo ba?
Ina yini?
Lafiya lau. Lafiya lau. Ah, farin wata sha kallo.
Ga mai malafa.
Eh,
Ina so ki kwantar da kanki, ki kuma kwantar da hankalinki, ki kuma fahimci abin da nake so in nuna miki.
ƙwarai kuwa. Yawwa.
Kuma kin gane irin zance da batutuwan da nake faɗa.
Eh.
Ki ba da haɗin kai.
Yawwa.
Kin ji ko? Tunda mutumin da yake ƙaunar ka.
A'a, ai kawai ta ba da kai bori ya hau.
Bismillah zauna bari ba ku guri.
Ki ba da kai bori ya hau.
Bari ba ku guri.
To hajiya, kaga sai mi bare bare baje kenan.
Ai.
Sai mi bare bare baje ke kenan. Yaya. Ya labari. To ai biki gane ba. Kin san ƙauna guda ɗaya ce. Haka ita ma ƙiyayya guda ɗaya ce. Ko ba haka ba ne? Ni na ce a kira ki. Tun daga abin da ta ce, ai sai na dawo daga nan.
Ta tabbata ni ne mai malfa, sun ce sai sun yi min tumbar, na ce sai ne musu ni zigidar.
Kaga, dakata. Ni ma fa ba ni ka gani nan ba fa san raina fa na fito daga gidan mijina ba.
Ina son mijina, a ko yanzu ya ce in koma zan yi komawa gida.
Koma zan yi nima. Saboda haka.
Me haka wai?
Ya. Kin san cewar ba a bori da sanyin jiki. Matso sha iska da Allah.
Muhammadin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi sai na warwashe. Yeho. Kin ga in za ki tsaya. Ba haba haba ni mai malafa da girma na haka. Wallahi haka na zo. Haka na zo wallahi.
Kwaso min kayan can, rabu da shi, kwaso kayan. Me malafa, me haka? Me haka? A'a. Haka ka zo. Ta matarka ce nufin ka ka aro ka saka?
Wannan riga ta ce tun ina dan makarantar boko. Kuma a haka nake shiga gidan gwamnati. Ba ya san cewar mai malafa wannan haka shiga ta take.
Tuɓewa yayi a nan. Tuɓewa yayi da rigar ya zuwa.
Haka na zo.
To daure ina zuwa, bari ka gani. Taho mu je.
Eh, wai ta na har nake
Ka san hanya fita.
A to ai ashe falon na sake dawowa. Wallahi.
Kwarai kuwa.
Ya.
Ai yau ka haɗu da makircin Sallallahu alaihi wasallam.
Dan manzan Allah ki Ya ku dan Allah ki mure billahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi dan Allah ki taimaka mu.
Me malafa?
Ya.
Kaga dai yanzu a ina kake?
A gidanki nake, a falo.
A falo ko?
A falo nake.
Kuma a wane yanayi kake?
Ya.
A wane yanayi yanzu ina yin ihu ya sunanka?
Ya.
Idan na yi ihu ne kururuwa.
Suna na kwarto.
Barka, to tashi.
Eh, na gode wallahi.
Tashi. Nutsu, zauna, nemi guri ka zauna. Yi magana ta fahimta.
Inda ya samu guri maganin nutsuwa babu.
Aha. Gashi na aji.
Ehe.
Bari in ɗauko maka abin da ya fi komai muhimmanci ka gani. Bari in ɗauko abin da ya fi komai muhimmanci.
Kayan sawa na su suka fi komai muhimmanci wallahi.
Me malafa? Kaga. Waye wannan?
Lambobi na kina da su. La ilaha illallah. Ai bidiyo na ne ga na tuɓe kaya.
Alhamdulillah.
Ita taimaka ki mure.
A'a, kai min rai dai.
Eh.
Kai min rai. Ka taimaka min mu yi maja ni da kai.
Ina kayan da na tuɓe.
Kaya suna nan. Ai ka ce a haka ka zo. Za kuma ka iya tafiya gida a haka.
A'a, ƙarya nake wallahi.
A'a to. Ka san yanzu lokaci ne na dimokuraɗiyya ko ce democracy.
Wallahi ƙarya nake. Ƙwarai. Ƙwarai.
Yawwa, idan hotunan nan suka fita akwai matsala.
Ƙwarai.
Akwai matsala a constituency ɗinka.
Ai wannan ya fito ba zan ci takarata ba.
To magana ta ƙare, nawa za ka biya? In baka har wayar.
Ye?
Don kaka zata mun yi kwafi.
Yar uba. Cinikin da babu dillali daga ni sai ke.
Ƙwarai kuwa, magana ta ƙare.
Ɗauko kayana a cikin rigata ina da cek da zan biya na kuɗin fastoci.
Ai ban ji nawa za ka biya ba.
Miliyan 5 ne.
Za ka bayar? Ka aminta?
Wallahi zan bayar. Wallahi na amince.
Ka aminta?
Na amince.
Ba za ka ƙara zuwa gida ka rufe ni da faɗa kamar kai ka haifa min ya ba?
Ba wannan ina hannunki na yi sana zo. Habba. Kurege ya janyo min tsiya wallahi tallahi.
Ɗauko kayan nan. Ya aka yi ne mai malafa?
A'a, ba haiki na nake ba.
Ko? Wannan shine karatun mata, kaɗan daga ciki.
Ƙwarai. Girman Allah ki taka tsantsan da wannan abu.
A'a, kai zan ba abinka matuƙar ka bani can.
To.
In ka bani gaibu magana fim wallahi da wannan za a yi maka fasta.
Ye?
Da malafarka wallahi.
Haba, haba, ai, haba, kika mun fasta don na ba zan ci takara ba.
Wallahi da haka zan maka fasta.
Fasta da
Taso mu tafi. Taso mu je.
Dan Allah ku zanin gado ne ba rufa daga nan da Allah. Dan Allah ku zanin gado.
Kaga ka taso ka ji?
To.
Me haka?
Wallahi haka zan fita. Wallahi billahi azim.
Kai
Ana shiga masallaci ka fito.
Ina zuwa tsab da gindin masallacin sai ga wannan dan yarinyar.
Wanne daga ciki?
Yaushe man.
Ka burge ni. Ai ko gidan aljanna aka buɗe zaka shiga, in ka ga makiyinka zai shiga, kai dawo ka fada ka tafi wuta.
Ba rami, me ya kawo zancen rami?
Bai kamata ba kamar kai a ce yani Bosho ya sake ta, sai ka je ka aura.
Ni ne wanda i cancanta na aure ta, kuma ba makawa sai na aure ta.
Gidan Bosho.
Bayan Allah ku yi haƙuri, za mu shigar da amarya cikin gida.
Ke yi wani gida?
Gidan nan.
Ke, baki san sunana ba? To ni ne shugaban masu ɗanyen kai na garin nan. Kaf! Ni ko ina fatan kun san sunana dan Bala Barawan Kaji, duk karkaran nan ba wanda ya kai ni sata kaji. Da haka ku kiyaye.
Gidan Bosho.
Da na ce maka a bari ya huce, shi ke kawa da rabon wani mai kace. Ta na ce sai na je sai na dan je kala gurin gwamna.
Kamfanin Tarore Entertainment suka kawo muku wannan sabon shiri na barkwanci, Gidan Bosho.
Duk mutumin da ya ci a garin nan goro ne, Allah ya tsini ma albarka daidai goro.
Duk abin da zaka faɗa ka ce. Allah ya min sutura ya haɗa ni da masoyi.
Amarya kenan.
Mai jin kaina mai tausayi.
Dan Allah ya kai mu gobe daman ayaba zan je in sabo irin zado zado din. Na bare ta ina sa miki a baki, kina samun kwaɗan salak a baki.
Ta inda aka hau ta nan ake sauka. A cikin wannan gida, shin rayuwar zaman aure ake ko zaman murna ake yi?
Ke, ya haka? Sako zago ki shige ma.
An shige ban ɗakin ki, abin da zaki ban ɗakin naki ne ko yaya?
Kuma dan haka ta fito, ni ma sai na shiga, ko da zaki shiga.
Sai kin shiga.
Sannan kuma ni.
Sannan shugaba na masu ɗanyen kai.
Gidan Bosho. Shiryawa Usaini Tupac.
Ake to a ce in iskanci kuke so, kunna ku mazaje ne. Ga hanyar duk ku ba ku wuce wajen nan.
Ka kama mama ta gida haya mana ba baba.
An ki aka kawo mata gidan haya nan za ka zauna.
Gidan Bosho. Ɗaukar nauyi Abdullahi Tarore.
Gidan mu na balin balin, waƙar mu ta balin balin. Ko babu kiɗan ba waƙar sada ake kula da mu.
Kuma bare in ɗebo nan dama.
Ka san Allah.
Me haka?
Wallahi zan ragargaje ni ne zai zan wallahi tallahi.
Daren farko ba za ka ba mu.
Daren farko kuma za damu da rediyo.
Umarni Nura Mustapha Waye.
Me kana faɗa? Magana ba na.
Hey, ba ka ji?
Magana Ba na magana.
To jiki magayi yanzu.
Wallahi tallahi ina ji.
Gidan Bosho.
Ni zan tafi sai wata rana, ba zan tsaya ba ka ji mai gidana.
Ki haƙuri ta uwar gidana.
Eh, ma'asalam yau nake faɗa maka da ni da kai sai wata rana.
Ma'asalam ba ni so ki furta, ki haƙuri ta uwar gidana.
Eh, ma'asalam sallama nake ma da ni da kai sai wata rana.
Ki haƙuri ta uwar gidana.
Domin duniya tana da faɗi, babu dalilin zama a rana.
Ma'asalam ba ni so ki furta.
Zan tafi inda zanin samu sauƙi, gurin da zuciya babu kuna.
Ki haƙuri ta uwar gidana.
Domin dukkan rai yana buƙatar jin daɗi, ka ji lafazina.
Ma'asalam ba ni so ki furta.
Dan zama da kai ya zamo jidali, mai haƙuri mu sauwaƙe wa juna.
Ki haƙuri ta uwar gidana.
Shi zama na aure inda lalura ai haƙuri dan kar a yi barna.
Me ke faruwa uwar gidana, zaki tafi baki sanar da ni ba?
Ni zan tafi sai wata rana.
In kin hakan kin saba wa aure, dokoki na sa hakan gabe ba.
Ma'asalam sai wata rana.
Ai tafiyar ki uwar gida.